Alaikum warahmatullahi. Sunana Sina Ahmad keke na ku fata alkhairi. Ai uwa, darasin mu na yau shine na kama mana wata hanya wadda ta baka dama ga dukkan mai amfani da layin waya kowane kala ne, ya kamata a ce a kalli wannan bidiyon, saboda akwai mutanen da yawan da suke buƙatar su ga ana koya irin waɗannan abubuwan, amma akwai wanda ba su sani ba. Already akwai hanyoyin da nake koya a cikin TikTok ɗina, na san akwai wanda suke bibiya ta a TikTok, na san kuma akwai wanda su san ina da account a TikTok ba. Ina koya abubuwa abin da ya danganci dukkan wani code wanda ya danganci layin wayar ko kuma yadda aka sai data mai sauƙi, ko kuma wani application ne fi muhimmanci a wayarka, da duka waɗansu hanyoyi wanda ya kamata a ce kula da wayarka da kuma layin wayarka ko in ce network ɗin wayarka baki ɗaya. Saboda haka shi yasa a cikin waɗannan code code ya kamata a ce na koya waɗansu daga ciki, wanda kamata a ce dukkan wanda yake bibiya ta a YouTube shi ma san da wannan hanyar. Ka wani sabon layi da yake amfani da shi zai iya binciko number wayar da yake so ya gano ta wannan layin wayar. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. A wannan ba application za mu ɗauko ba, sannan kuma ba wani website za mu ɗauko ba, ko in ce ba wani website za mu shiga ba. Zai mana bayani ne dukkan wanda yake amfani da kowane kalan layin waya a cikin wayarsa idan sabo ne, ta yadda zai binciko dukkan wani layin ko kuma number waya da take a cikin wannan layin. Za ga mutum ya sai waya ko in ce ya sai layi ko ya samu layi, to yana so a lokacin ya tabbatar ya gano wannan layin wayar, to amma kuma ya san ta yaya zai gano number wayar ta wannan layin nasa ba. To wannan in ka kalli wannan bidiyon gaba ɗaya za a gano dukkan wani layi da yadda aka iya gano lambobin nasu. Abin da aka yi shine zaka shiga wajen da kake daddana lambobin wayar ka inda yake neman kuɗi kenan. Bayan ka shiga kamar da kuke gani, idan kana so ka gano number layin MTN, idan MTN kake da shi kuma baka san number layin ba, kana so ka gano lambar layin, abin da aka yi shine zaka sa *123*1*1#. Zaka sa *123*1*1#. Kana sawa kana dialing, shine zai baka dama ya nuna ma number wannan layin naka. Yanzu da yake ni MTN ne anan, da zarar ka danna haka shine zai nuno ma number layin wannan kamar da kuke gani, ga number layin wannan layin da yake a cikin nan. Duka wanda yake amfani da MTN, hanyar da zai bi kenan ya gano number layin da take amfani ko in ce da yake amfani da ita a ciki. Idan kuma kana amfani da layin Etisalat, shine hanyar da ka iya gano kuma nambobin naka danna ya gano asalin number layin da kake amfani da shi, shine aka sa *248#, *248#, ranar saka dialing. To kana dialing shine zai noma number layin Etisalat kenan. Yanda na dialing da yake MTN a ciki, MTN ne a ciki, ba lalle ya nuna ba saboda ba nambobin layin MTN bane kamar yadda na nuna muku na MTN na a farko. Ga duka wanda yake amfani da Glo kuma shine zai sa *135* sai ya sa 8 sai ya sa hash. Kana sa wannan code ɗin, in dai layin Glo ne a wayarka, kana dannawa shine zai noma asalin number layin da yake so ka amfani da shi. Sa ga wani lokacin ko da cika siyo waya, to idan kana amfani da ita za ga wannan sun faɗin da aka baka number layin daban, sannan kuma layin da yake a ciki daban, saboda gudun samun matsala kuma an samu matsala wajen inda ka siyo din. Ka amfani da wannan code ɗin shine zai noma duk wannan nambobin da yake a cikin wannan layin naka. Kuma ga duka wanda yake amfani da Airtel, hanyar da ka bi ka gano number layin Airtel ɗin shine ka sa *121 sai ka sa star, bayan sai ka sa 3, bayan sai ka sa star, bayan sai ka sa 4, bayan sai ka sa hash. Idan kana amfani da layin Airtel kana danna wannan code ɗin shine zai nuno ma asalin number layin. Waɗannan code dukkan wani layi da kake amfani da shi a nan Najeriya, in dai kana so gano asalin number layin directly, da ka daddana wannan lambobin da na bayar, kowane kan layi ne shine zai amfani da shi. Wannan code ɗin ya kamata a ce ka rubuta shi in case, saboda za ka ga wani yana da wani layin ko da ba kai ba, yana buƙatar ya gano asalin number layin kuma bai sani ba. To kuma a lokacin za ka kana buƙatar ka gano wannan code ɗin, amma idan ka rubuta ka taimaka masa, ko kuma kai wata ran ka sai layi sabo kana so gano asalin number layin, to wannan hanyoyi za ka bi shi ne zai nuna ma duka wannan code ɗin da suke a cikin wannan layin naka, duka wani lambobi da suke a cikin wannan layin naka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.